A haka a haka da insha Allah har za mu kai kada da ƙarshe ko. Yawwa, daga ba dare ba sai ƙurewa mai ake jiya. Daga ba dare ba ko sai ƙurewar gona ne, ya iyakar gona. To haka muke. To shi ne insha Allah. To yanzu mun kuma ɗaukowa daga suratul shu'ara'i. Ta ɗan zo ma yanda ya kamata mu ɗauko izu bibi daidai muke ɗaukowa. To wannan kuma ta ɗan zoɓa kaɗan. To mun shigo shu'ara'i, za mu abin gannan mu ɗora har wala yau in Allah ya yi da rayuwa mu kuma kammala mu kuma kamo ni a haka a haka. Aƙalla aƙalla in ji wanda DJ ce hatta a kasara da kaɗan da kaɗan har yayi yawa. To shine yau ga mu a cikin suratul shu'ara'i, a wanda aka ce ita ma Makkiya ce. A ga farko tana daga cikin surori na farkon da'awa. Ayoyinta kuma 227 aya, aya 227, aya ta 227, Makkiya. Ka gani kullaha, duka ayoyin na magani gairi kaulihi, in ka ɗauke faɗin Allah wa shu'ara yattabi'uhumul ghawuna. Wannan ita ce aka ce ba madiniya ce. Ka gani ko, ita ba madiniya ce. Kaga to shine al-ayat ayo ila akhir sura, tunda kan wa shu'ara zuwa ƙarshen sura, to madaniya ce. Kamar yadda a waccan sura da muka gama ita ma kaga an gwada mana akwai aya wadda take a madaniya a cikin ta ƙwaya biyu. To wannan ma gashi an ce tun daga wa shu'ara yattabi'uhumul ghawuna har zuwa ƙarshen abin da ya shafi ita ayan, aka ce mana madaniyai ne. To shi kenan, kamar yadda aka saba ana ba mu batu na falalar sura, saboda mutum sai ya zaɓa wacce zai karanta. In kuma Allah ya masa gyaɗan malam turi, ni ya iya ƙur'anin gaba ɗaya ma, kaga sai ya zama duk yana amfanuwa da wannan. Shi yasa shi ma abocin alƙur'ani, wanda ya san alƙur'ani bai taɓuwa, saboda falalarsa da girmansa da kima. Ka ji irin falalolin da ake faɗa yanzu. Wannan da ma gama aka ce in ka karanta ta da daddare, ka karanta suratul tabarakal ladhi bi yadihi mulk, daidai kake da wanda ya raya lailatul qadari a Ramadana. Lailatul qadari kuma ta gaskiya wanda aka rizka, wanda aka ce khairun min alfi shaharin. To ku duba kuma ku ji bangarori daban-daban, duk suran aka gaya ma sai kaga. To yasa mai wayo da ya iya Qur'anin gaba ɗaya sai haɗe sai ya tai wani kullum fa sai ya sauka. To yanzu kai wannan in dan Allah yake yi, tsakaninsa da Allah yake yi, kana jin zai taɓu? An isa a latsa shi? Duk wani dan wulaƙanci ya isa ya mai wulaƙancin nan, ko talauci ne, ko talauci bai isa ya latsa alaran ma. A gani ko an kan ga makale ya Qur'ani, talauci bai zai latsa gaba balan da ne wani katon banza kuma. A gani ko? To shi ne. To saboda haka kaga an saba ana gaya mana falololi, saboda ba dan mu zaɓi ɗaya mu, a'a, kawai mai wayo yana runguma ne gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kaffa, yawwa, sai ya raruma gaba ɗaya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyoyin Allah gaba ɗaya, kakku rarraba. Kaga nan ana nufi ne, to kai ma kai riko da ayoyin Qur'ani gaba ɗaya, wala ta tafarra, kakka rarraba, ma'ana kakka zaɓo nan gaban na. Ai Qur'ani bai da gefe, ko ina in ka shigo hakan take, illa iyaka ana gaya ma kowanne ne in kes in wata haja ta musamman da taso. Yanzu idan mutum kawai ya ce kai Allahu akbar, Allah ya dawo da Ramadana, mu ƙara raya da Lailatul Qadari, sai aka ce albishirin ka ai Lailatul Qadari ba sai Ramadana ba. Ce eh, yaushe? Ya ce in ka karanta suratul sajada ka hada da tabarakal ladhi bi yadihi mulk, daidai kake da wanda ya raya lailatul qadari. Ce la ilaha illallah Muhammadu, haka ne? Ce haka ne. Ka gani ko? To kaga ai ba ƙaramin alheri ba ne ba alqur'ani. Wanda ya rasa shi ya rasa komai, wanda ya same shi kuma ya samu komai. Yasa aka ce duk wanda Allah ya bai qur'ani ya kalli wani ya fi shi a wani an'am na duniya, to na mutumin sunan shi tababban tababbu, hasararren hasararru, ya rena wa Allah, ya wulaƙanta kansa. Ka gani ko? To shine. To saboda haka fadalar da Ubay bin Ka'ab ya ce qala qala Rasulullah, ya ce manzo Allah ya ce, amincin Allah ya tabbata gare shi da iyalansa, man qara'a suratul shu'ara'i, wanda ya karanta suratul shu'ara'i, kana lahu min al-ajri ashra hasanatin, yana da hasana 10 irin ta Allah madaukakin sarki, bi adadi man saddaqa, ashara 10 adadin mutanen da suka gaskata bi Nuhin, da annabi Nuhu, adadin mutanen da suka yi imani da annabi Nuhu, ashara goma goma sau adadin mutanen da suka yi imani da annabi Nuhu. Kun lura? Kuma wa kadzaba bihi, da kuma adadin wanda suka karyata shi. Hasana goma goma adadin wanda suka yi imani da Nuhu da adadin ma waɗanda suka karyata annabi Nuhu. Wa ya san adadin wannan? La haula wala quwwata illa billah.
Goma goma gida malala gashin komai da haka ne ko? To kaga wannan ai ba ƙaramin falala ba ne jama'a, kuna ji yanda Allah yake. Kuma wannan fa Annabi Muhammad yake faɗa, an Annabi Muhammad ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Ma yantiqu anil hawa in hu illa wahyun yuha. Da mutum ya ji tsar ko bai yadda ba, shikenan ya yadda imaninsa. Da ya ji bai yadda ba, shikenan ya yadda imaninsa, kuma shi daɗa ya lalamo, sai ya nemo koma da fatsa ya kuma shiga kogin imani, ya lalamo imaninsa, ya rungumo, ya daina shakku akan abin da Allah ta'ala ya faɗa. Sai yake cewa wa hudun, da wanda suka yi imani da Annabi Hudu, da adadin wanda suka karya da Annabi Hudu, wa Shu'aibun, da adadin mutanen da suka yi imani da Annabi Shu'aibu, da adadin mutanen da suka karya da Annabi Shu'aibu. Jama'a, ku duba ku gani fa, haka za a baka hasana goma goma duk adadin waɗannan yawa. Wa Salihun, da adadin mutanen da suka gaskata da Annabi Salihu. To mallan Salihu, an zo kanka. Da adadin mutanen da suka karyata da Annabi Salihu. Wa Ibrahimu, to mana Ibrahim ga munan, da adadin mutanen da suka yi imani da Ibrahimu na da da na yanzu. Yanzu aka ƙirƙiri adadin burazu, almajiran malam Zazzagi, goma goma gida adadin burazu, da goma goma gida adadin mutanen duniya da ba su yarda da kiran sayar ba. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na gani ko? To shine yake ce mana alaihi salam, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Kaga an hada maka ka annabawa ga sunan rututu, cewa za a baka adadin goma goma nan adadin mutanen da suka yi imani. To kaga wannan ba magana wasa ba ce Allah yake yi. Shi yasa aka je in mutum ya shiga lahira zai sha mamaki in ya je a daidai. Haka ma in ya je ba daidai ba, nan ma zai sha mamaki. Nau'in azabubbukan da ake faɗa a nan yake jagarar la za a ma yi, sai ya je ya ga wanda suka ci uban wannan azaba ba. To haka mumini shi ma zai tarar da rahama wadda ta ninninka wadda ya taɓa jin labari. Dan rahama an ce lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Wani bai taɓa tsammanin akwai su ba. Mata ne, menene, gini ne, meye abin hawa ne na can aljanna, irin su motoci da buraƙoƙi da menene duk. Ka gani ko? Wa bi adadi, yawwa, shine ya ce wa bi adadi man kazzaba bi Isa, za a bashi lada hasana goma goma gida adadin mutanen da suka karyata Annabi Isa alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare shi. Ka san karyata Annabi Isa har yanzu ana yi. Ka san har yanzu akwai wanda sun yarda Annabi Isa zai dawo, akwai wanda kuma ba su yarda zai dawo ba. To adadin wanda suka yarda irin su mu duk shi a duniya sun yarda Annabi Isa zai dawo, da wasu daga ɓangaren ahli sunna masu wanda suka yi muwafaqa al-muwaffiqin, ka gani ko, sun yarda, da kuma adadin wanda ma ba su yarda Annabi Isa zai dawo ba, za a baka lada adadin haka. Me yasa ma aka ware Annabi Isa daban? Saboda shi ma daban ne a cikin annabawa, saboda shi ya ci zamani da yawa, ya ce nasa, kuma har yanzu muna tare da shi. Za ma su zo, Allah ma zai haɗa shi tare da sabil asar wa zama alaihi salatu wassalam, domin akwai wani hikima da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Ka gani ko? To sai ya ce mana wa saddaqa bi Muhammadin, da kuma adadin mutanen da suka gaskata da Annabi Muhammad akan batun cewa Isa zai dawo, Mahadi zai bayyana, da ma saƙon da ya kawo, da batun man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu, adadin wanda suka yadda da wannan da adadin wanda ba su yadda ba. An lura adadin wanda suka yadda da adadin wanda suka yadda. An lura? To gaban haka kuma sallallahu alaihi wa sallam, amincin Allah ya tabbata gare shi da iyalan gidan tsarkaka. Jama'a, ku ruba wani wannan falaloli da aka gaya mana na wannan suratul shu'ara, ka gani ko? To shine sai yake cewa wa an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce utitu suratul lati yadhkaru fiha al-baqara, an bani sura wadda a cikin ta ake ambatan abin da ya shafi baqara, min adh-dhikr al-awwal, daga ambato na farko. Wa utitu taha, an bani suratu taha, ita ma akwai wannan. Manzo Allah yana faɗin abin da aka yi mai kyauta da shi, daga ciki akwai suratul baqara, akwai suratul taha, wa tawasin, da tawasin ɗin nan akwai tasim ga wanda namu ta gaba, ita tasim tasim tasin ce kawai wanda za mu ta suratul namli. Wannan kuma tasim mim, an lura kamar da muka yi hamim ayin sin qaf, muka yi hamim zalla da dan yawa, aka kira da hawami. To shi ma wannan tawasim, wa'annan tawasim din da suka fara da tasim tasim, to ya ce an bani su min alwahi Musa, na gansu daga cikin alwah, wannan jirgin da aka ce za ta alwahin wa dusur, ma'abocin falankayya, da kuma abin da ya shafi idan za a gina jirgin ruwa, bayan falankayya da mai da mai kuma ake kara irin 2 by 3 da zuwaye, shi ne za ta Abin nan alwahin wa dusurin. To jikin allon duk akwai, na farko akwai Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini, kamar sai kamar a wani ƙaunin an ce har zuwa sahibul asar ma duk akwai a jikin allon jirgin Annabi Nuhu, nan darajar su ne ma jirgin yake tafiya. Sannan to kuma manzo Allah ya ce akwai, ya ga wannan suratul Baqara da Daha da Dawasim a jikin alwah na Musa. An lura ko alwah wancan shi kuma wanda annabi Nuhu ne mai alwahin wadda na jirgi. Annan Musa shi kuma wannan allo da ake cewa nasa wanda yake rubuce, tunda kaga lokacin iya lokacin sa ba irin wannan takardun, abubuwa ne aka rubuta duk sakonsa da yake jiki. To daga cikin alwah na Musa wanda aka ce wa alqal alwah wa akadha bi ra'si akihi yajruhu ɗin nan ilai, kaman wannan bayan ya dawo daga tafiya aka ce sai Annabi Musa ya zama ya ajiye abin da ya shafi allo nasa da yake a cikin rubuce, yana mamaki ya akai Annabi Musa, Annabi Haruna bayansa yana ganin al'umma ta shiga halin da ta shiga ciki ya shiru. Sai ce masala ce ta sanar zuba masa ido, ina jin tsoron kakkace na raba kan al'umma, yasa na ba su kai ta wasan da suka yi ta yi, muka shiru a haɗa aiki tare ne yasa ya ɗan uwana, amma ba na haka ba na yi magana. Sun kama bautar ɗan maraƙi, sun ce shi ne ma Allah. A gani ko aka sami wasu 'yan taraɗi suka ce ai Annabi Haruna kwata-kwata ma bai ba ma tare yake da Musa ba. A gani ko suka ta taraɗi. To sai da Annabi Musa ya dawo ya ga lamari al'umma duk ta lalace, komai ya yi wani iri, sai ya yi magana. To dai shine abin da ake taɗi alwawu ne yasa ba za mu buɗe wannan magana ba ko bari mu rufe ta, bari mu bar ta haka ko yi kenan. Sai ke cewa abin nan wa kawatimi suratul lati yadhkaru biha al-baqara min tatil arsh. Ka gani go wa utitu al mufassala na nafilata, an ba mu kuma mufassala da take daɗi akan wannan dada. To kamar dai irin wa'annan shine falaloli ne da manzo Allah yake kawo na dangane da abin da ya shafi yana ko da yana ji da ita kanta wannan sura daga cikin surori da yake ji da su. To wannan alal akalla shine dan abin da za mu iya kawo na abin da ya shafi falala ta karanta ita wannan sura. To kaga duk wanda ya samu Qur'ani gaba ɗaya Allah ya gama tattala masa arziki, ya rage nasa kuma Allah ya baka jari, zaka juya ya ci gaba ne ko kuma zaka juya baya. Wa ma na arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati la'ami ko ami ake. Kaga ne ko? To shine wanda ya kau daga zikirin Allah shine alqur'ani, an baka shi ka ba da baya. Na farko baka karantawa ka zama rago, ko kuma ka karanta baka damu ba a aiki da shi, ba ka shiga tsawon yan gwagwarmayar dawowa kan tafarkin Allah ba. To zero mutum yake, ko yana karanta Qur'ani in dai bai damu da ba abin sa ba, bai a shirye yake ya sadaukar da rayuwarsa da komai na saboda ganin cewa al'umma ta dawo biyan wannan Qur'anin ba. To ko yana karanta shi wannan recharge ɗinsa bai shiga. An lura? Ta saboda haka jama'a to sahun gwagwarmaya in ana so a samu falalar Qur'ani, a yi imani da Qur'ani da gaske, udkhulu fi salmi kafa. A gani ko? Ku daina kaffa kaffa. A to yawwa shine. To saboda haka sai Allah ya kawo mana wannan batu. To za mu tafi abin da ya shafi fasara. Suratul Shu'ara ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama majiyin kai. Ya ce mana tasim, ya ce ramzun bainallahi war rasul, kamar da aka saba in kiya ce tsakanin Allah da annabi. Alif lam mim nun qaf kaf tasim sad haka. To wannan inkiya ce Allah da manzon Allah su suka san menene ake nufi. Mafi shaharar tafasir zaka ji in an zo wajen sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To mu je, suna da itikadin har manzon Allah ma bai san fassarar nan ba. To wannan iyalan annabi sun gyara. Yawwa, annabi Muhammad ya sani, su ma kuma ya sanar da su. Idan muka ci kuma iyalan annabi Muhammadu muna nufin Ali, Fatima, har ita ta san fassarar wannan. Hassan, Hussein har zuwa sahibul asar wal zaman suna da wannan fassara. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. To suna daga cikin wanda Allah ta'ala ya zaba daga cikin na tare da annabi Ali al-Murtada da Fatima Zahra al-Mardiya. Sai kuma abin da ya shafi ita, saboda tsaba tambari ma duk wanda ya tafi lahira in ya samu dace sai an ce masa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya.
Illa man irtada min rasulin nan kaka ce ba ita da muka faɗa. Ita ma ta san wannan fassarar. Duk abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sani, sai da Zahara ta sani. In kaga dama ka yadda, an kaga dama ka ce zuki ta mallaki. An lura? Sai duk na wancan ma aka yi rabi ta sani. An lura? To kai ne mai rabin imani kake da wannan. Mai cikakken imani, an lura? To shi ne, to saboda haka wannan batu shi ne na iyalan annabi. To saboda haka Allah da manzan Allah da Ali da 'ya'yan Ali sun san me ake nufi da tsasimim ɗin nan. Ali sai dai idan baka san me ake nufi ba, in ka je Onitsha, in ka ga mota an sa KN ko, sai dai in baka san me ake nufi ba. An lura? Ko kaga an sa abin nan menene ma KT ko, sai ce shi bai san me ake nufi ba wannan, ko me kuma KT, me ake nufi da wannan, ko kati ake sayarwa ko dai. To a ga an gane ko? To bai da bambanci da wannan abun. In kiya ce Allah da Annabi ko su suka san me aka ɓoye wajen, saboda halin tsaro ba don tsoro ba. An lura? Yawwa, shi kenan. Sai ke ce mana abin nan tilka, ai wancan nan ga wa'annan ayoyi kenan, hadhihi al-ayat. In tilka ma'ana yana nufin hadhihi al-ayat al-madhkura, wa'annan ayoyi ababan ambatawa, fi hadhihi sura, a wannan sura, ayatul kitabi, ayoyi ne daga cikin alkitab alqur'ani, ayoyi ne na qur'ani al-mubin, mai bayyana gaskiya, aini alwadi. La'allaka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsaka ala la yakunu mu'minina, ba Allah yakunu muslimina ba. To ashe akwai magana a nan. Tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi hujjoji ne na kitab. Kitab, an lura? To sai a yi haƙuri. Yana annabi sun ce kitab, shi ma a nan imamuna al'ake ne alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? Kuma ƙari ma gaba da aka ce la'allaka bakhi'un nafsaka, ya zaka damu kanka, ka sa wa kanka ciwon da zai iya, kamar yanzu a ce sai ka sa kanka hawan jini, Allah ya kunu muminina, dan ba su yi wa Ali bai'a ba, ka bar su kawai, ba ruwanka. La'allaka bakhi'un nafsaka, halaka na san ka halakar da kanka ne. Allah ya kunu mu'minina, dan ba su zama mu'mine ba, ba fa musulmi ne ba. Ka san ai akwai wanda suka ce amanna, aka ce musu qul la tu'minu walakin qulu aslamna. Me yasa? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imanu bai shiga cikin zuciyarku ba. Man huwa al-iman? Imamuna Ali alaihi salam. Ashe kaga duk wanda bai imani da Ali musulmi sunansa, inji Allah. In ko kaji Allah ya ce mumini, to ka shaida da la ilaha illallah muhammadur rasulullah aliyin waliyullah, al'ana asbahta mu'minan, inji Allah. Ka gani ko? To saboda haka nan ma shine ake nufi la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minina. Yan kufur wilaya ne da abin ya damu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ba ruwanka, ka isar, yawwa, basu. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana abin nan, ai halikun nafsaka Allah ya kunu mu'minina, ai min ajali adami imanihim, saboda rashin imanin su. Wal ma'ana, ma'ana la tagtammu li adami, kakka sawa kanka bakin ciki saboda ba su karɓi wilayata amirul mu'minina ba alaihi salatu wasalam. Ila wani ya ce kuka ce makiya ce ko shi alin me maki ne ko madani ne? Annabi Muhammadu fa maki ne ko madani? Kasan ila ne kuka ce surar makiya ce ko? To na an ga makiya ce saboda mu kiyaye shi ne, yawwa. To saboda haka shi ma imamuna al-makki ne, ka gani ko? Kuma Muhammadu Rasulullah shi ma makki ne. Saboda haka makiya ta yi magana akan makiyu, yawwa, da kanan makiyu, yawwa, sai mutum ya kiyaye shi kuma ko, yawwa. To shine da saboda haka a wannan kenan, min ajali adami imanihim, wal ma'ana la taqaddamu li adami imanihim. Yace inna sha'anu nazzil alaihim minas samai aya, inji mai warshe ce yayatan ko haka ake faɗa ko mala walu ina arama, yawwa, launa sha'anu nazzil alaihim ko ana ce yayatan da warshi ko, yawwa, ko yayatan da tashili. To shine, to za mu yayata. Allah ta'ala yake cewa inda mun ga dama sai mu saukan musu da mu'jiza, ka gani ko, wadda wannan mu'jizan alama, wata alama tajburuhum, wadda za ta tilasta su Alal imani, tilas su yi bai'a ga Ali. Fa dhallal alaqum laha khadi'ina, ya zama sun miƙa wuya ga wilayata amirul mu'minina, munqanina, suna miƙa wuya, an ja su ce labbaika. Ka gani ko? Wa zakara ko zukira al'anaqu, an ambaci wuyaye, li'annahu mawdi'il khudu, nan ne wajen rankwafawa. Ai zaka ji an ce ya miƙa wuya ko? Yawwa, ko a ce duk abin da za ku yi mana ba za mu miƙa muku wuya ba. Haihata minna dhilla. Allah ta'ala ya ce da mun ga dama sai mu saukar da wata alama, wata aya wadda za ta tilasta su fa zallar anaquhum, rana tsaka su miƙa wuya, ko a waye gari sun miƙa wuya, ko dare ɗaya su miƙa wuya. Wannan fadallar ɗin da za ka fasara ta aka rana tsaka su miƙa wuya. Akwai azha, akwai amsa, akwai abin da ya shafi ita wannan azalla ɗin nan, ka gani ko? To shine. To saboda haka sai yake ce mana fadallar anaqum, kawai rana tsaka ko a waye gari ko kuma dare ɗaya ya zama sun miƙa wuya. Wani irin aya ne Allah in ya ga dama zai nuno a sama? Yanzu aka rubuta a sararin samaniya cewa duk wanda bai bai'a ga Imam Ali ba alaihi salatu wassalam, ba akwai wani Haris ba da ca Haris ko Ibn wane ne ma, na dan manta ma baban da ba damuwa ne na riƙe sunansa ba, wanda bayan an gama mubaya'a ya zo ce da manzon Allah, wannan umarnin Abu Ali daga kai ne ko daga Allah ne? Ga mana gaskiya, daga kai ne ko daga Allah ne? Ka ce mana mu yi sallah mun yi, ka ce a yi azumi an yi, ka sa an yi aikin hajji, yanzu ma daga can muke an yi, yanzu kuma duk bai ishe ka bai sai ka kakaba mana dan uwanka. Ganin daman ka ne, tsabar san ranka ne ya sa ka ya ko Allah ne ya sa? Manzo Allah ya kwantsa rantsuwa, ya ce Allah ne ya ce. Sai ya ce to yanzu ya canza abokin rigima. Annabi yana gaya maka sai haka ya ce, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amzil alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ubangiji, in dai wannan abin kai ne ka sa a yi, kuma bin Ali shine haq, an ki abu din, sako da bala'i duk abin da ya ga dama. Sun ce bai koma kan raƙuminsa ba, aka turo abin da ya shafi mala'ika da tsakuwa ya cilla masa ta tsaga a tsakiyar kansa. A nan ya gama ya wani ƙaunin an ce ma ya hau raƙumin kan ya bar wajen. An lura? To sai a ce da a ce Allah ya saukar da wannan a ga irin wa'annan, ya ce ya Rasulullah, wa'annan fa, a ce duk adu wanda bai bai a ba ne ko kuma yana shirin warwarewa. Ya ce ina wa zai samu ware, muna nan tare da kai Ali, bakin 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 laka ya bana Abi Talib, azbahta maulaya wa maula kulli mu'minin ba'di. An lura? Da ba za su janye ba. Amma idan aka yi haka, wa ya tilasta suka yi imani? Dan Allah suka yi? Sun ga uwan bari ko an ga uwan bari ne. To saboda haka Allah bai la ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghayy, faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Ka gani ko? To saboda haka Allah bai tilasta, bai saukar da a ce mutum bai wa Imam Ali bai'a ba ya kama ciwon ciki, ko mutum bai wa Imam Ali bai'a ba kawai a ga kusun biya fito masa, yana mutum keke a tsaye a ga ya takure ya yi doro, kuma kusun biya yana ƙara janye shi, yana ƙara ci haka ne, ci ai bai yi mu bai'a ba, kullum ya fito yana ƙara doro, ya wani zai dai ki bai'a. Kaga mutum bai zai dai zama bai ki bai'a ba, ko kuma a saukar musu da yar fadama. An lura? Kowa yar fadama ta fito masa a wando, a ga yana tafiya ƙasa rungum rungum ko rungum rungum, a masa irin ta wasu 'yan wasan barkwanci, wai yara ne sun tora gudu ko ƙwallo suke bal ɗin sun ko ina ta faɗa, sai wani mai irin gwaiwar na ya to sai suka biyo shi a bazu na mu gaba mu bal ɗin mu, mu gaba mu bal ɗin, wani ɗauka bal ɗin sai ya ɗauka ya ɓoye a cikin wannan. To inda a ce Allah ya sauka wa da mutane duk wanda bai bai a ce duk wanda kaga mai gwaiwa yana tashi da ƙyar bai yi bai'a ga alba, ya za a yi bai'a ko ba za a yi ba? Kaga mutum ya je ya zauna gwaiwarsa gefe ga ta guri ɗaya aje, shi kuma ga shi gefe gona wanda ba shi ai tasa ce, wanda ba shi ke cewa tilas kayan menene, wai ɗana gani uba ka ɗauka. To inda Allah ya jefa duk wanda bai bai'a ga Imam kafa ce duk mai gwaiwa bai bai'a ba ga Allah, a'a ba ina nufin haka ba ne. Allah ne ya ce da ya ga dama zai samar da aya da za ta tilasta dole ma a imani. To.
Shi kuma ba haka al'ada sai yake ba. Ƙarshen demokuraɗiyya ta Ubangiji ita ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma ya faɗi wani abu a gaba. To wannan zaɓin shi kenan, sai mutum ya duba ya gani kullum ba. To wannan alal aƙalla shine, bari mu ci gaba. To yake cewa wa ma ya'tihim min dhikrin, haka ne ko mun yi tsallake? Yawwa, ya ce wa ma ya'tihim min dhikrin, ai mau'izatin wa irshadin min ar-rahmani muhdathin, daga Allah ar-rahmani, muhdathin sabuwa, ai mujaddadin ko mujaddidin, abin nan tanzilihi, saukarsa, illa kanu anhu mu'radina, face sun kasance masu kau da kai ga barin sa shi sabon wa'azin. Duk wata aya in ta zo, duk wani abu in ya faru dangane da abin da ya shafi irin wannan, an yi abubuwa daban-daban kafin waƙiya Ghadir Khumm akan abin da ya shafi Imam Ali da manzo Allah ya dinga gwadawa. Ko ai an yi Khaibar, kan ya je wa aka tura? To wannan da aka tuttura din, saboda kasa ce ture su aka gefe, sai ya sai kasa, sai aka turo wanda daman shi Allah ya turo, sai ya zo kuma dandana ya je salbin din abin. A'a, haka nan Wadil Yabisi, mun karanta a fasara Suratul Adiyat ko shi ma an ga yanda aka yi. Wani surkuki ne na Yahudawa, bai da bambanci da Isra'ila ta yanzu. Aka tura wani ya je ya juye ce wannan kawai, aka ce ya bakin ciki ne, ai ya san gun ba zai shigo ba, da ya zo da kansa ma. A nan ya turo ka ko kawai ya suka dawo, ya ruga ya koma. Aka kuma tura wani, ima ya dawo, aka tura wani ya dawo. Sai manzo Allah nan ma ya kuma sa Imam Ali ya shiga. Damar runduna ce aka kafa ta, ba kowa suke so su kashe ba illa Muhammadu Rasulullah da Alwaliyillah. Wannan shine hope din su. Wata runduna ce ta Yahudawa a wani guri da ake kiransa ya Wadil Yabisi. Wani guri ne kamar yadda aka ce, wace dabba ce aka ce ba ta bacci sai ta hau kan gamji? Dila ko? Yawwa, to ka san ma Isra'ila dila ne. To Wadil Yabisi ɗin nan guri ne wanda yake in ka shigo dole sai an san kana tafiya a ciki. Busasshen abubuwa ne a dajin all gaba ɗaya, ciyawoyi ne sun bushe, in kana tafiya sai an gane. Nan Isra'ila farko ta kafa sansaninta a Wadil Yabisi. Burin su, hope ɗinsu su ne su kashe Muhammadu Rasulullah da Ali Waliyullah, su datse abin da Allah yake so yi na addinin musulunci. Sai aka tura a wane ya je ya ce zo su imani da annabi ko kuma a ɗau mataki. Mun karanta a Suratul Adiyat, in mutum ya je ya ji tafsirin Suratul Adiyat zai ji magana ɗaya sai ya gaya mai ce a ni da man ba bakon zafi ba ne, ko gama tafiya ta ya jiyo ya to da sun barazana an kaɗa masa rundunoni a gaba an juya, sai ce a ni da man ba bakon zafi ba ne, daman Muhammadu ne ya ce mazo, bari in je in gaya masa ya zo da kansa, sai ya juya. Amma da aka turo Imam Ali alaihi salatu wassalam, shine har Allah ya waƙe dokin alma da ya je wannan yaƙin, sai da aka yi masa baituka. Allah ya ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati, gashi nan har zuwa ƙarshe. Wannan surar baitoci ne ko kace ayoyi in ka ga dama. In ka ce baitoci, waye? Allah ya yabi dokin Imam Ali, irin takun da yake yi wajen tafiya, yana duk inda ya taka sai kafa ta yi flashin din wata wuta ce take tashi a ƙarƙashin ƙofar dokin Imam Ali alaihi salatu wasalam, shine kada haɗin. Ka gani ko ya je aka kai wannan harin da yi wannan wal adiyat, dokin Imam Ali ne Allah ta'ala ya yabe shi, dokin Ali ba. Ina masu cewa mu daina yawa almajiran malam zai ma doki na Ali, kamar yadda baka ce dokin malam Turi, ko ka ce kawai Allah ya waƙe motar Malam Yakubu, ko kawai ka kalli motar malam kai mata waƙa, ya ce kaji mahaukacin banza, wai mota aikin banza. Haka za ta ce. To daɗa wannan misali ne muka kawo. To ya ce duk ire iren waɗannan abubuwan da aka yi, ba abin da ke ƙara masa face shakku da abin da ya shafi wilayata aminul mu'minina, cewa eh din dai ba za su yadda ba. Ƙarshe dai wanda ya shafi na Khaibar, kaga dai sun kasa, Imam Ali ya je, amma da suka waye suka ce haɗin baki ne, haɗin baki ne da Muhammadu da Yahudawa dan dai a ƙaƙaba mana Ali. Muka ji aka koro mu, shi ko yana zuwa suka gudu suka bar magarin. Shine sai aka ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil Fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Ka san da iya Yahudan da Jarana ake kawo ko? To da muka zo wata aya ai mun karanta wannan, har ma mai ruwaya ce wannan kuma ba uwar ruwaya ce ko mai sa mutum ya ji dam. Allah ai da Yahuda yake ce to waɗannan mutanen su ma sun yaka an yi mubahala da su kuma suka ƙi su fito a yi mubahala. Ku fito in dai ƙarya ne muke yi, in dai haɗa baki muka yi da Yahuda, to ku zo da mu da ku. Ku zo da zaɓaɓɓunku, ku zo da matanku da matanmu, da 'ya'yanku da 'ya'yanmu, da zaɓaɓɓunmu da zaɓaɓɓunku, mu zo da kanmu, ku zo da kanku. Mu yi addu'a mu tsine uwan mai ƙarya in dai haɗin baki ne tsakaninmu da Yahudawa suka ba mu garin. Ba wanda ya fito. Ɗayan kazan uba in ji wani. Yawwa, me kazan uba? Indiyan da ka fasara yi kenan ko kazan kila ya ce to me kake ne? To shi kenan, bari mu wuce. Sai ke ce mana faqad kazzabu bizikri, wa'annan mutane sun karyata da zikir. Jiya an ce mana fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu, muka ce ku tambayi 'ya'yan annabi in ba ku da masaniya. To wannan aka ce faqad kazzabu bizikri, sun karyata da zikiri. Fasa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Amma Allah ta'ala ce da sannu anba'u ma kanu bihi labaran abin da suke izgili ake gaya musu yanzu zai zo musu. Fa ya'lamuna annahu kana haqqan, sai san wannan batu haka yake. Haythu ya'khudhuhum jazaa'a takdhibihim, sakamakon ƙaryatawarsu da abin da annabi Muhammad ya kawo musu zai kama su. To ran nan za a ba su labarin kun manta kun ce kaza, kun manta kun ce kaza, kun manta kun ce kaza, kun tuna kun ce kaza, kun tuna lokaci kaza kun yi kaza, duk za a kawo musu amma umma kanu biyar. Awalam yarau, su wayannan mutanen ba sa sa ido su ga ai ala yanzuruna ila al-ardi, ba sa kallon ƙasa, kam ambatana fi hamin kulli zaujin, da yawa muke fito da dukkanin nau'i na zaujin, nau'i na zaujin. An lura kaman nau'uka na abincin ci. To kowane abu shi ma ana ce masa zauji ne. Dawa akwai namiji akwai na mace, gero akwai namiji akwai na mace, mangwaro akwai namiji, dabino. Me yasa ake yin kilili da ake cewa ana abin nan barbaran abin nan ko na shuka da shi ko dabino ko mangwaro, in mai yaya sai a samo namiji a sassaƙo su a zo a haɗa da na mace, sai ga ta kama yaya. Ana kiran wannan abin da talqihi. An lura a kilili a Hausa, a Hausa ma kuma tsohuwa, ban san yanzu aya ake cewa ba ko a yanzu kamar yan masu ilimin abin gannan agric ɗin nan suna da wani suna na wannan abun kilili ko yawwa. Kilili ɗin nan akwai wani suna su gaya masa, amma na kilili ita kan tsohuwa Hausa ce, ka gani ko an wanda an kaɗa masa kilili, in yi ƴaƴan ma sai ya ƙinina sai an kaɗa masa kilili. An lura kamar kaza ne in ta yi kwai ko ba zakara kusa da ita, kaga ai kwan sai zai zama gunya. An lura in ba wani zakara kusa da ita in ta yi kwai ko ta yi kwai da yawa, to kuma kwan sai zai zama wani abu na daban, amma ba dai ta kyankyasa shi ba. Hani ka lura haka dai hikimomin Allah kuma gashi nan kala kala. To saboda haka wannan shine abin da ake taɗi. To sai ke ce mana a amin nan ala yanzuruna ila al-ardi yawwa kam ambatna fiha min kulli zawjin karimin, kowane nau'in abu kuma na karamci. An lura na karamci abin da mutum zai ci. Walaqad karramna bani adama, Allah ya ce ko da me abubuwa kala kala. To duk abin da Allah ya yi na dan adam dan rayuwar mutane shi ma takarimi ne daga Allah madaukakin sarki. Abin da aka baka karimin ne min karimin, ka lura. To saboda haka sai ke ce mana ay sinfin min asnafin nabati, nau'uka na daga nau'i nau'i na tsirrai. Karimin ai zai fawaidin, mai fa'ida a jiki in an ci shine karimin din. Hiya mahalla takrimin insani, wannan bigire ne na karrama dan adam, saman masa da abin da zai ci daidai da jikinsa ya ƙara masa lafiya. Ka gani ko? Inna fi zalika alladhi rawahu ko ra'awhu min imbatin nabat, a cikin wannan abubuwa da kuke gani na tsiro da tsirrai masu amfani ga ku da dabbobinku, la'aya, Allah ya ce aya ce mai zaman kanta. La'aya, kaga na mun ce la'ayat ko da ta guje, to ita ce wannan zaka ce la'ayat saboda ba ta kuri bace la'ayat, amma sai ka yi arida lis sukuni, ita kuma ba za ka ce la'ayat, a ita kuma sai ka ce la'ayat Ta zama madda arida lissukuni. Wannan shi kuma idan ayatun ce mai ƙwaya ɗaya, shi kuma zaka ce la'aya, ka ɗauri haƙuri maimakon ka ɗauri ta. An lura? To shine bambanci. Wancan jam'i ce, wannan kuma mufrada ce. To saboda haka sai yake ce mana zai fawaidin lahu, inna fi dhalika alladhi ra'ahu, a cikin wayannan abubuwan da kuke gani na Allah ta'ala ya saukar da ruwa, tsiro ya tsiro, a samar da duk abin bukatu na mutane da kuma dabbobi, ya ce mana aya ce mai zaman kanta alallahi, daga Allah maɗaukakin sarki. Wa ma kana aktharuhum mu'mini, amma duk da haka mafi yawan su ba sa yadda, suna ɗaukar hikimomin su ne, hikimomi ne a gani ko na 'yan agirkiya ne. Yawwa, wani abubuwa ne ake yi a haɗa kaza da kaza, daidai da ruwan sama ma ba su yarda cewa Allah maɗaukakin sarki ne yake ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizu, haƙiƙa ubangiji ka shi abuwayi, ay algalibu, wanda ya fi ƙarfin kowa, shine galibu, la yughlabu alaihi, ya galiban la yughlabu alaihi, ya mai rinjayen da ba a rinjayarsa, ba haka ake cewa ba? To shine al-azizu, al-galibu kenan. Ar-rahimu wa bi rahmatihi yamhulu, kuma majiyin kai, me jin kan, saboda tsabar rahamarsa sai ya daga mutum kafa ko gungun wasu kafirai su ta kato barar da za su yi, Allah bai ya ɗauke su ba sai date ɗin su ya cika, shine rahim. Wadhkur idin ay id ɗinnan zaman ba zarfiya ba ce, zamaniya ce. Lokacin da na da rabbuka Musa, ubangijinka ya kira Musa ya ce masa an iti ai idhab ila alqawmi zalimin. Ba an ce masa idhab ila fir'auna ba, innahu tagha, fa qul hal laka ila an tadhakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fa kadhaba wa asa. Da abin da ya faru ya faru har inda ya ce kai, amma da wani Allah fa ni ne babba. Ya ce da annan Musa, ya ce in ma kana da wani Allah, ya ce ni a chief officer, ni ke raba aiki, shi ma na kan ni na bashi aiki, za ka zo ka ce shi ya turo ka, ya san da na san shi. An lura in yi Fir'auna kenan. To kaga a wannan ba ƙaramin abun gannan ba ne ba ko daga Fir'auna. Yace inna fi dhalika afwa kai wa inna rabbaka lahu al-aziz, wa buwayi shi ma bayane. Wa dhkur yawa idh zamani nada rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin, ay idhhab ila al qaumaz zalimin, mutane azzalimai su ne Fir'auna. Kamar yadda matarsa lokacin da za ta yi shahada Asiya take cewa rabbi bini indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Ko to kamar haka shine ya ce anitil qaumi adh-dhalimin, kaje wajen mutanen can azzalimai. A suwaye? Sai ce qaumu fir'aun, mutanen fir'auna. Ka gani ko? Ala yattaqun, har yanzu lokaci bai musu ba su zo su ba abin da Allah ya ce ayi, su bar abin da Allah shine takawa. Takawa shine ka ba abin da Allah ya ce ayi, ka bar wanda ya ce ka bari, ka tsayi a wanda ya ce ka tsayi, a gudun wanda ya ce kar a yi. Shine ya ce ala yattaquna al-kufra wal isyan, har yanzu lokaci bai ba su kauda kai da kafircewa Allah ko kuma isyan, imanin gangan, an yi imani ana sabawa. Wala wal istifhamu lil inkari, ya ce wannan istifhamin na inkari ne, lokaci bai ba da za su zo, ma'ana ya fa kamata ba su yi kwana. To sun yi kwana maji a sati, ko in ce eh yau juma'a ko, to maji a satin saman Allah ya kai mu. Wannan ita ce suratul shu'ara, gashi mun shigo cikin ta. Da yake kowace sura zaka ji ana sa mata suna ko kala kala, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza. Yau ga mu a suratul shu'ara ko surar mawaƙa. Yawwa, muna surar mawaƙa yau. To insha Allah za mu je mu ji menene wane waina ne za a soya a ciki. Yawwa, to shine insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu zatin sama. Ma'a salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Umma salli ala Muhammad